Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 11 ga watan Fabrairun shekara ta 2026 miladiya, wacce ta yi daidai da 23 ga watan Sha'aban, hijira na da shekara 1447. Al'amura sai ci gaba da ɗaukar sabon salo suke ta yi nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu. Tun bayan da Cani da shi da kumbaganin shi suka fancakalar da kima da martaba irin ta aikin soji, tattalin arzikin ƙasar mu ya ruguje, suka lalata tsarin zamantakewar jama'a. Amma duk da haka sun kasa yi ma kansu karatun ta natsu, domin ta tabbata ga hili su ba makomar ƙasa gami da al'ummar ta ba ne ya sha musu kai, illa dai iyaka suna neman biyan buƙatar kansu, amma kuma abin ya ci tara. Kumiya da faɗin rai da girman kai sun hana musu su jayo da baya ta hanyar ce ma 'yan ƙasa sun tuba, sai ci gaba da ruguzar da ɗan abin da ya mana saura suke ta yi suna ƙarawa kowace safiya gami da mareci. Nan wajen a ce an ga wulgin 'yan ta'adda sun zo su yi satar busashe, ko kuma suna da aniyar su kawo hari, ko kuma can wajen a kaɗa ƙararrawar cewa an ji samatar 'yan tawaye suna son su ma su kawo hari. A game da abin ashan da ya kwaru jiya 10 ga watan Fabrairun nan da muke ciki, a wurin nan da ake kira da suna Jibela da ke yankin Agadem, wurin da ake fitar da man fetur cikin ƙasar mu ta Nijar, inda muka samu bayanan cewa ƙungiyar tawayen MPLG ta Musa Kwani ta kawo hari a wannan yanki. Duk da ƙararrawar da aka kaɗa, amma duk da haka sai da abin ashe ya kwaru, saboda mun ga bayyanar wata sanarwa ta ƙungiyar tawayen ta MPLG inda suka nuna cewa sun fafata da jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Har ma wani abin ashe ya faru inda suka yi ikirarin cewa sun hallakar da jami'an tsaro FDS kinmu da yawansu ya kai 24, su kuma a nasu ɓangare sun rasa ɗaya daga cikin mayakansu. Har ila yau cikin sanarwar tasu sun kwatanta cewa hoton motar da aka gani yana yawo saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, lalle ɗaya daga cikin motocinsu ne da ta gaza a kan hanyarsu ta komawa sansaninsu, inda suka nuna cewa su da kansu ne suka ƙoga mata wuta domin gar jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka su yi amfani da ita. Abin da ke tayar da hankali cikin sanarwar tasu shine cewar da suka yi wai yanzu abin yake ciwo ya ga dare, za su ci gaba da kawo hare-hare nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu matsawar, in ji su, Sani Dusi da Kumbaganin shi suka ci gaba da yin kunnen ƙashi a game da abin da su ƙungiyar tawayen suka kira neman biyan bukatun nasu. A cewar ita ƙungiyar tawayen, ba ta yarda da Cani da shi da Kumbaganin shi ba yau, kuma ba za ta yarda da su gobe ba. In Cani ba ya ji, to su ma ba su ji, sun ga bayan shi, a cewar su cikin sanarwar tasu. Har ila yau sun nuni dukkan wasu abokanan hulɗar ita wannan ƙungiya ta CNSP da 'yan yatsa a kan cewa idan su ma ba su shiga taitayinsu ba, to dukkan wasu maradansu su ma za su shiga cikin galari. Har ila yau cikin sanarwar tata, ƙungiyar tawayen MPLG ta Musa Kwani ta ce Cani ko ya so ko ya kiya, sai an komo bisa tafarkin demokaradiyya gami da doka da oda cikin ƙasar mu ta Nijar. Allah ya ji kan jami'an tsaro FDS mu da suka kwanta hannun dama saman filin daga domin kare iyauci da mutuncin wannan ƙasa tamu da jamhuriyar Nijar, ya kuma albarkaci abin da suka bari. A gefe guda kuma a iya cewa kashi sai ci gaba da gamewa yake cikin makwabciyar ƙasar mu ta Mali, sakamakon hawa dokin naƙin da ƙungiyar ƙwadago Ta masu motocin da ke dakon cikin makwabciyar ƙasar mu ta Mali na cewa ba za su ƙara aiwatar da wannan aiki matsawar ba a biya musu buƙatunsu ba ɗaukar matakin cewar da suka yi wai yanzu abin yake masu jigila
Komawa sansaninsu da suka nuna cewa su da kansu ne suka huga mata wuta domin jami'an tsaro FDS masu albarka Abin da ke tayar da hankali cikin sanarwar kare direbobi, ciwo ya ga za su ci gaba da kawo hare-hare nan da can sassa daban-daban na ƙasar mu, matsawar Sani da shi da ganin shi suka ci gaba da yin wannan game da
sakamakon shigowa da shi walau da ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar, daga makwabciyar A kwanakin baya wasu hare-haren da su ƙungiyar tawayen suka kira neman biyan A cewar ita ƙungiyar tawayen hare-haren da suka yi salwantar da yawa kan kuma jami'an tsaro na sun ga bayan shiyar ƙasar mu wanda a cewar sanarwar ita wannan kwadago masu motocin da ke dako da kuma jigilar gawaye ga su nan warwatse hanya gawayen wasu har sun fara lalacewa, ga su nan a walakance.
ranar ga watan Janairu, da ya gabata, da kuma ganin shi ba za ta yarda da su ba Cani ba ya su ma ba su ji a cewar su, ila yau sun nuna wannan ƙungiya ta a kan cewa idan su ma ma za su shiga cikin
Saboda haka maganar su ci gaba da aiwatar da wannan aiki sai ba ta gani. Idan ba a manta ba, a kwanakin baya cikin ƙasar mu ta Nijar, Cani da shi da kwambaganin shi har ma mataki suka ɗauka akan direbobi da kuma masu motocin da ke aiwatar da wannan aiki na dako da kuma jigilar man fetur zuwa makwabciyar ƙasar mu ta Mali, sakamakon firgici da tsoron da suka nuna na cewa hanya ba ta da kyawu, ta lalace, amma marmakin Cani da shi da kwambaganin shi su fahimce su, kasancewar su dukansu ba su iya su kariya irin ta musamman.
ta ce filin da mutum
Wai a'a, sai Cani cikin fushi ya ɗauki matakin amshe musu lasisi domin hana su ci gaba da aiwatar da ayyukan nasu. Kenan motocin nasu da direbobin sun koma kwango ko tiho, ba su iya ci gaba da aiwatar da aikin komi. Sai gashi gaskiya ta bayyana ga hili ƙarara, tsoron da direbobi da masu motoci suka yi na ci gaba da aiwatar da wannan aiki zuwa cikin makwabciyar ƙasar mu ta Mali, tarihi ya ba su gaskiya, domin ƙungiyoyin 'yan ta'adda ne ke ci gaba da cin karensu ba babbaka iya son ransu, suna ta hallakar da mutane. To ai gashi tun ba a zo nesa ba, shi kan shi Canan da shi da kumbaganin shi ya yi zage-zagen nashi, ya yi ƙazafe-ƙazafe zuwa ga shugabannin ƙasashen da muke da makwabtaka da su, cewa da makwabciya tarayyar Najeriya da kuma makwabciyar ƙasar mu ta Benin. Su gashi babu mako ta ido, Cani ya nemi a bashi tallafi cikin makwabciyar ƙasar mu ta Benin ta hanyar rikiyar ayarin wasu motoci da ke ɗauke da kayayyaki irin na aikin soji bayan an sarke su daga gaɓar ruwa ta Lume. Kasancewar hanyar Burkina Faso ba ta biyuwa sam sam sam, domin daji kwa ya riga ya ɓaci, dole Cani ya lallaɓi hukumomin makwabciyar ƙasar mu ta Benin a kan su yarda su ba da jami'an tsaro FDS su su yi rake waɗannan motoci, domin hanyar Benin ita ke da lahiya, su taho su zo har sai cikin makwabciyar ƙasar mu ta tarayyar Najeriya akan iyakar su da ƙasar Benin a wurin nan da ake ce masa Gabana. Wace dangantaka ke da kwai tsakanin Benin da Cani, tunda ya riga yana kyamata, ya ce tare da ita ake son a gama kai a cuta mu wannan ƙasa ta mu ta jamhuriyar Nijar? Haka zalika ba so ɗaya ba su biyu ba ya sha zargin makwabciya tarayyar Najeriya akan cewa ita ma ta haɗa kai da turawan ƙasar Faransa. Sai gashi taƙim taƙim hukumomin kwastam na wannan ƙasa ta mu ta jamhuriyar Nijar sun je har a cikin birnin tarayya Abuja neman tabariki na musamman sakamakon buloke motoci da yawansu ya kai 600,000, wasu ma sun ce abin ya hai haka nan da aka yi a kan iyaka. Shin in har da gaske ne shugabannin waɗanga ƙasashe da Cani ya daɗe yana zargin su suna son su cuta ma wannan ƙasa tamu mai duban albarka, me ya hana su yi amfani da wannan dama su cuta mana? Abin da ke tabbatar da cewa Cani babu gaskiya cikin zancen shi, illa dai iyaka kwadamniya ce yake nan yana ta yi yana ƙarawa, kasancewar shi da kanshi bai san inda za ya dafawa ba. Yanzu dai jami'an tsaro FDS na makwabciyar ƙasar mu ta Benin Sun yi rakiyar motocin cikin mutunci da kuma 'yan uwantaka irin ta ƙasa da ƙasa. A nashi gehe, mai daraja shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya bayar da umarnin a buɗe hanya waɗannan motoci su samu su shige cikin ƙasar mu ta Nijar saboda dalilai na 'yan uwantaka da kuma girmama darajar al'ummar wannan ƙasa ta mu ta jamhuriyar Nijar. Kenan akwai babban darasi abun koyo, sun gwada mai cewa in jaki ya harbe ka bai kamata ka rama. A wani labari na daban, a jiya ne wata kotun shari'a a babban birnin Yamai ta fitar da sakamakon wata shari'a a dalilin ƙarar da ɗaya daga cikin 'ya'yan zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya shigar a kwanan baya, wanda aka sani da suna Salim Muhammad Bazoum, sakamakon ƙazafi da ɓannar suna da wanda ake kira da suna Yakubu Kurma, wanda aka fi sani da suna Madaki, tare da haɗin kan babban darakta janar na talabijin ta ƙasa da ake kira da suna RTN, Abdullahi Kulbali, suka yi ta hanyar wallafa wasu kalaman ƙarya a kan shi Salim, inda aka gwado Madaki zuru-zuru yana zargin shi a kan cewa shi ke tallafa musu. Dalilin kenan da Salim ya shigar da ƙara a cikin ita wannan kotu, wadda ashe ta fitar da sakamakon cewa Madaki da Abdullahi Kulbali babu gaskiya cikin zancensu, sun sharare ƙarya babba wadda take ita ce turkekiya. Akan haka kotu ta zarge su da laifin ɓata ma Salim suna, inda ta cilasta musu sai sun biya shi diya ta kuɗi wuri na gugar wuri miliyan 10 na kuɗin sefa. Sannan kuma akwai wasu kuɗi na je ka gyara halinka da za su zubawa da yawansu ya kai jikka 200 na kuɗin sefa. Sannan kuma akwai wasu kuɗi da ake biya zuwa ga mashara'anta. Yanzu dai ta tabbata Madaki gama kai ne suke yi da Abdullahi Kulbali, suna sharara ƙarya domin neman tabariki wajen shi Canin. Ko a kwanakin baya wata badakala ta taso inda har aka nemi tsige shi Abdullahi Kulbalin. Muhammadu Laminu Mai Sigari ne ya yi mai tsaye. Sakamakon yanke hukunci da wannan kotu ta yi yana nihin cewa Abdullahi Kulbali da abokin ƙaryar shi Madaki za su ɗanɗana kuɗa su, ko kuma ƙaƙa al'amarin yake? Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka